Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da zuwa Makullin Gida. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ki danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu yi bayani ne kan amfanin dabino ga maza da mata, amfanin dabino da kwakwa, amfanin dabino da madara. Amfanin dabino, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gidan mayunwata shine gidan da babu dabino. Dabino yana ɗaya daga cikin kayan itacen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake matuƙar so. Ga amfanin dabino kamar haka. Na ɗaya, yana saurin narkar da abinci. Na biyu, yana sanya kuzari yayin saduwar aure da ƙara maniyyi yayin saduwa. Na uku, yana taimakawa wajen ƙara jini. Na huɗu, yana taimakawa ma'aurata. Na biyar, yana maganin tsutsan ciki. Na shida, yana maganin basir. Na bakwai, yana ƙara wa ido lafiya. Na takwas, yana rage ƙiba da teɓa. Na tara, yana maganin gudawa. Na 10, yana saurin saukar da hawan jini. Na 11, yana taimakawa ƙwaƙwalwa wajen samun basira. Na 12, yana kariya daga sihiri. Na 13, yana taimakawa mata masu ciki. Na 14, yana taimakawa mata wajen naƙuda. Na 15, yana kariya daga sihiri. Na 16, yana magance ciwon nono. Na 17, yana ƙara wa ma'aurata ni'ima. Yawanta cin dabino za ka ji canji a jikinka kuma za ka samu tasiri in ka samu za ka ga tasirin cin dabino. Lallai ka yi ƙoƙarin kullum ka ci dabino guda 7 ko 11. Mun gode da sauraron mu. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa. Mun gode.